بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرف الكون بولادة خير الأنام وأبرز الوجود من العدم بظهور طلعة سيد الرسل الكرام، من فضله الله تعالى على الملائكة والأنبياء وعلى مقامه فوق كل مقام، وتولاه وأسمه وجعله للأولين مبدأ وللآخرين كتاب. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي هو أكبر المرام، أفضل كل من صلى وزكى وحج وصام، الذي أسرى به الله إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام، وعلى آله الطيبين الطاهرين ذوي المزايا الإسلام، وأصحاب الهداة المهتدين القادات الأعلام، والتابعين وتابعيهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام. ورضي الله تبارك وتعالى عن شيخنا التجاني ذي الكتاب، إمام الأئمة الهادين المهتدين ذوي الكرامات الجسام، وعن خليفته وصاحب فائدته مولانا الشيخ الحاج إبراهيم الذي أقامه الله في وقته رحمة للأنام وهدة وهدية للأرامل والأيتام، وعن خليفته مولاي الشيخ أحمد علي أبو الفتح الإمام، وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المقامات الإسلام. وبعد، هنيئا لإبراهيم لا هلاله هلال بدا للناظرين جماله.
Kai masu rikodin.
Ya ku waɗannan shugabanni masu girma, musamman sharifai jikokin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, khalifofi, shehunai, mukaddamai, wa ala ra'sihim al'alim al'allama al-muqaddam baraka, ɗaya daga cikin khalifofin Shehu a cikin wannan babbar ƙasa ta Ghana, bal ɗaya daga cikin khalifofin Shehu a duniya a yau, limamin limamai, shehin shehunai, ragowar mazan jiya, Chief Imam a ƙasar Ghana baki ɗaya, a Sheikh Dr. Al-Imam Usman Nuhu Sharubutu, حفظه الله ورعاه وأدام مرقاه وتولى أمره ظاهرا وباطنا.
Karama wajahu. Amin.
Mai girma mai daraja a Sheikh Malam Ali Akwatema, a Sheikh Malam Salif Shaban Khalilu Sheikh a hadara ta zayyar harkar Tijjaniya a ƙasar Ghana baki ɗaya, a Sheikh Muhammad Abdulwadud Sise Ibn Haruna Tijani, a ƙalar Allah umrahu wa hafizahu min sharri da. Mai girma babanmu a Sheikh Abdulkadir Sarkin Daban Bawa, hafizahullah wa ra'a, a Sheikh Yahya Amin, hafizahullah wa ra'ahu, a Sheikh Malam Dan Alfa, hafizahullah wa ra'ahu, a Sheikh Alhaji Wafa, hafizahullah wa ra'ahu, Alhaji Abdulgani Busari, hafizahullah wa ra'ahu, Sarki Alhaji Yaqub Ibrahim Awara, Alhaji Abdallah Ibrahim a Okoro, Allah ya ƙara musu lafiya, ja mana kwanan su baki da yan uwana mutanen Accra wa ma haula min alqura wal buldan, ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. الحمد لله. يوم أصبر 14 ga watan Shawwal, shekara ta 1438, wanda ya daidai da 8 ga watan Julai, shekara ta 2017, Allah ya tara mu a ƙasar Ghana. Wato Ghana ɗaya ce daga cikin ƙasashen sahibul faida wadda ya yi numfashi a ciki kuma albarka ya sauka. Yana cewa: بغانة والأحياء ركود فلم يزل فؤادي بترب الهاشمي مخيما. Gamu a cikin garin Accra, wanda ita ce headquarter wato ta wannan ƙasa, ƙasar Ghana, wanda shi Ibrahim radiyallahu ta'ala yana faɗi a cikin haƙƙinta a cikin rihla ta Nailul Mafaz bil Audi ila Hijaz, lokacin da zai wuce zuwa hajji.
Aka a shekara ta 1950, 1950, shi radiyallahu anhu ke cewa anzalani saniyatan bi Ankara wa nukruha fi hadhihi tagayyara kad habba fiha faidatu Tijani qutbul wujudi manba'ul irfani. Yanwa yau ga ma a cikin wannan gari wanda shi ya masa kirari da cewa bai da Shehu Tijani radiyallahu ta'ala ta bunƙasa a ciki. Ga mu a cikinta mun taru ba dan siyasa ba, ba dan cinikayya ba, ba dan auratayya ba, ba dan muƙabala ba, ba dan raddi ba, ba dan mu faɗi halin wani mara kyau ba, ba mu taru don wargi da wauta da sakarci ba. Mun taru saboda godiyan Allah da soyayya da farin ciki da murna da annashuwa da walwala da jin daɗi don tunawa da haihuwar hasken haske. Watan watanni, shugaban shugabanni, ƙirjin kiraza, annabi balarabe ba ƙuraishi ba hashimin dangi, makki madani abdahi tuhani zamzami rabbani, wanda shi ne tauraron sunayen Allah, watan sifofi, ranar zati wadda ba ta faɗuwa. Afalat shumusul awwalin wa shamsuna abadan ala falkil ula la tagarbu. Ranar mutanen farko ta fito ta faɗi, amma mu ranar mu tana bisa farkin ɗaukaka, har abada ba za ta faɗi ba. Shi ne annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shi ne wanda yake haske, ya zo mana da shari'a da addini na gaskiya da littafi mai bayani akan halal da haram. Ubangiji yana gaya mana qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Hakika haske ya zo muku daga Allah da littafi mai bayani akan komai. Muna godiya ga Allah da ya shiryar da mu zuwa ga wannan haske don falala da karamci da mashi'a. Dama ya faɗi yahdillahu li nurihi man yasha. Allah yana shiryar da wanda ya so zuwa ga haskensa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an haife shi ranar Litinin, an aiko shi ranar Litinin, ya fita daga Makka ya yi hijira ranar Litinin, ya shiga Madina ranar Litinin, an yi Isra'i da Miraji da shi daren Litinin, ya fara rashin lafiyar komawa ga Allah ranar Litinin, Allah ya karɓi rayuwarsa ranar Litinin. Da Allah watakila abin da ya sa komai nashi yake shiga cikin Litinin Litinin, saboda shi ne al-mabda'ul fayyadiyatul wujudiyya. Shi yasa Allah shi ne farko, shi ne al-wujud al-awwal, manzala shi ne al-wujud al-thani. Yasa shi Ibrahim ke cewa salli ala al-ithnain ramzatu kulli ithnain wa sirruhu ithnain wa dhaka sirrul azali. Yawa manzala sallallahu alaihi shi ne asalin halitta baki ɗaya. Duk abin da muka gani reshen sa ne, shi ne itaciyar halitta. Manzala sallallahu alaihi shi ne halitta, Allah shi ne haƙƙo, manzala shi ne khalqu. Komai da komai gabansa ne. Sama da muke ganin ta da girma ɗin nan baki ne abin da ke cikin gaɓaɓuwan annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Lauhul mahfuzu wato gabarsa ce, alƙalami kudura gabansa ne, al'arshi da kursi duk gabansa ne. Yawwa sama kan manzala ne sallallahu alaihi wasallama, ƙasa kafar manzala ce sallallahu alaihi wasallama, duwatsu ƙasusuwansa ne, rana hasken zatinsa ne, wata hasken sifofinsa ne, taurari hasken sunayensa ne. A gabas goshin manzala ne sallallahu alaihi wasallama, yamma ƙeyarsa ce, kudu damansa ne, arewa hagunsa ce, rana gabansa ne, dare bayansa ne, ruwan sama hawayensa ne, tsawa dariyarsa ce, walƙiya murmushinsa ne, iska numfashinsa ne, ketowa alfitir farin ƙwayar idonsa ne, duhun dare baƙin ƙwayar idonsa ne, lauhin mafuzu ƙirjinsa ne, rubutun ciki karatunsa ne, alƙalami tunaninsa ne, kursi hankalinsa ne, al'arshi zuciyarsa ce. Ma wasani sama'i wala ardi walakin wasani kalbu abdi. Sama ta ba ta ɗauka ta, Ne ƙasa ta, amma zuciyar bawa na tana ɗauka. Duniya baccin manzo Allah ne, lahira farkawarsa ce, zuma miyansa ne, madara kakinsa ne, man shanu majinarsa ce, maganin ciwon ciki bawalin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, natsuwa tufarsa ce, gaskiya harshensa ne, hikima fasaharsa ce, adalci hukuncinsa ne, cika alkawari halinsa ne, Ka'aba alƙiblarsa ce, musulunci tafarkinsa ne, shari'a maganarsa ce, ɗariƙa aikinsa ne, haƙiƙa halinsa ne, Muhammadu sunansa ne, Abul Qasim alkunyarsa ne, Sheikh Tijani jikansa ne, a Sheikh Ibrahim hadiminsa ne, mu kuma al'ummansa ne kuma masoyansa ne. Wal kullu minhu al kullu batnan wa zahiran wa ba'u siwahu ma lana fihi mashrabu wa min nurihi al kawnani minhu tafajjarat ulum jami'ir rusuli wal kullu yashrabu. Allah ta'ala ya yi rantsuwa da shi, ya yi rantsuwa da manzancinsa a inda yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Allah ya yi rantsuwa da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce la'amruka innahum lafi sakratihim ya'malun. Allah ya yi rantsuwa da garinsa, la uqsimu bi hadha al-balad wa anta hillun bi hadha al-balad. Allah yana ambatan sunayen annabawa ɗaya bayan ɗaya, amma bai taɓa ambatan sunan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam saboda girmamawa. Za ka ji yana kiran annabawa, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuhu bi salamin minna barakatin alayka, ya Ibrahim qad saddaqta ruya, ya Musa inni istafaituka ala an-nas bi risalati wa bi kalami, ya Isa ibn Maryam uzkur ni'mati alayka, ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya, ya Yahya khudh al-kitaba bi quwwa, ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ard, ya Isa ibn Maryam uzkur ni'mati alayka. Amma annabinmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah bai taɓa ambatan sunansa ya Muhammadu ba, sai dai ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayk, ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila. Dukkan ɗabi'un annaba baki ɗaya Allah ya bashi shi kaɗai, ya tara masa su. Lisanul ma'ani qad hawaita jami'a ma tafarraqa fil arsali fal majd shamiku. Yawwa, daga cikin ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai tausayi ne, mai sassauci, mai jin ƙai, mai rangwame, mai halacci, mai haƙuri, mai juriya, mai kyauta, mai karamci. In ya ma kyauta ta ma nauyi ka kasa ɗauka, sai ya ɗauka ce mu je in kai ma gida.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai sakin fuska, mai yawan murmushi, mai ciyarwa, mai yawan sadaka, mai gudun duniya, mai tsantseni, mai tsoron Allah, mai taushin zuciya, mai kankan da kai. Allah ya halicci duniya da lahira dan shi, amma yana zama a ƙasa ba shi faɗa. Kuma ya ci abinci.
Sallallahu alaihi
Yana hawa jaki ba siddi da riga mai faci, kuma ya goyo wani a bayan shi.
wasallam. Sallallahu
Kuma yana tafiya baya raina kowa, yana gaida ƙananan yara suna wasan ƙasa. Salamu alaikum, salamu alaikum, ya iyayen ku, gaishe su, ya wuce abin shi.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya wulaƙanta kowa, baya nuna kowa. Idan takalminsa ya tsinke, da hannunsa yake ɗinkewa. Idan rigarsa ta yage, da hannunsa yake ɗinkewa. Ya fi dukkan halitta Allah haƙuri, ya fi su adalci, ya fi su juriya, ya fi su kyauta, ya fi su sanyin hali. Wa ahlamu khalqin lahi adam khalqihi min an-nas askha bal min an-nas ashjaru wa yaqdimu lil ahlina yasifu alahu wa yaqulu man wa lis-sawmi yarqu. Manzo Allah yana tatsan nonon akuya da hannunsa sallallahu alaihi wasallama, da na kusa da na nesa, da babba da yaro, da mai ƙarfi da mai rauni, da talaka da mai kuɗi, da mace da namiji, da malami da jahili, a wurin manzo Allah duk ɗaya suke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana bambance su ne da matsayin da Allah ya ba su. Amma idan ƙaramin yaro ya yi laifi, manzo Allah ya masa faɗa, ya masa nasiha. In babba ma ya yi laifi, manzo Allah zai mai faɗa, ya mai nasiha. In talaka ya yi laifi, manzo Allah ya mai nasiha. In mai kuɗi ya yi laifi, manzo Allah zai mai nasiha. Idan bawa ya yi laifi, manzo Allah ya mai nasiha. Idan sarki ya yi laifi, Shi ma manzo Allah ba zai ƙyale shi ba, zai mai nasiha. Baya tsoron kowa sai Allah, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah baya wulaƙanta kowa, yana tashi da kafafuwansa masu albarka ya je ya gaida mara lafiya har gida, yana raka gawa har kabarinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana amsa gayyatar bawa, baya yin soyayya sai dan Allah, baya yin kiyayya sai dan Allah. Sai da Aisha ta Siddiqiya, Allah ya kara mata yadda, tana cewa: ma kana ahadun ahsana khulqan min rasulillah, ma da'ahu ahadun min ashabi wala min ahli baiti illa qala labbaik. Tace ban taba ganin wani ɗaya mafi kyawun hali da ya kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Babu wani ɗaya da zai gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin sahabbansa ko iyalan gidansa sai ya amsa masa. Sannan yawa Allah yana masa kirari, yana faɗi a cikin haƙƙinsa: wa innaka la'ala khuluqin azim, cewa kai wallahi kana bisa babbar ɗabi'a. Imam Junayd ya ce summiya khulquhu aziman li'annahu lam takun lahu himmatun siwa Allah. Abin da yasa Allah ta'ala ya ambaci ɗabi'ar annabi mai girma, bai da himmar da ta wuce Allah. Yan uwa, ko a yanzu idan bawa ya iya sarrafa himmarsa ga Allah, to dole ya zama mafifici a cikin tsararrakinsa, zai zama mafifici a gidansu, zai zama mafifici a cikin al'umma. Da yawan mu muna sarrafa himman mu wurin neman kuɗi, ko baka sa himma ba, abin da ya kaddara Allah ya kaddara kana zaune zai so, ba sai ka tashi ba. Da yawan mu muna zubar da mutuncin mu, muna wulakantar da alfarman mu saboda abin da ko baka tashi ba zai zo ya same ka. Abin da ake so ka tashi da shi shine Allah, ka tashi ka nufi Allah, amma duniya ta biyo bayan ka. Man aqbala bi qalbi ala Allah aqbala bi qulubi ibadi ilai. Duk wanda ya fuskanci Allah da zuciyarsa, Allah zai sa dukkan halitta ta fuskance shi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ambaci dabi'arsa mai girma saboda bai da himmar da ta wuce Allah. Abinda zai baka mamaki ya burge ka, duk duniya ta sallama masa, sahabbansa sun gabatar da shi akan rayukansu da dukiyarsu, amma ya bar duniya bai bar dirhami ba, bai bar dinari ba, bai bar akuya ba, bai bar raƙumi ba, sai taguwa da takobi da silke. Garkuwarsa kuma ya ba da ita jingina wurin da Yahudi ya karɓo abin da za a yi wa iyali ce ba ne. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bai taɓa cika cikinsa da abinci ba ko sau ɗaya har ya koma ga Allah. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa kai kukan talauci wurin wani ba.
Annabi Muhammadu.
Duk halin da yake ciki Allah ko sallallahu alaihi wasallama yana zama da yunwa, ya wayi gari ya tashi da azumi, sannan idan an sha ruwa ya buɗe baki da ruwa da dabino, sallallahu alaihi wasallama. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya son mai hasada, baya son magulmaci, baya son mai tsegumi ya ɗauko labarin wannan ya kai ma wancan dan a ɓata zumunci. Manzo Allah baya son irin wannan mutum. Har ma yana ga sahabbansa: la yuballighuni ahadun minkum an ahadin min ashabi shay'a fa inni uhibbu an akhruja ilaykum ala salim mustaqim. Kada ɗaya daga cikin ku ya ɗauko labarin wani mara kyau ya kawo. Ni ina so in bar duniya ba na kin kowa, ina so in bar duniya zuciya ta lafiyayya, babu kin kowa a ciki. Yan uwa, ya ishe mu darasi Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, lokacin da zai wafati likita ya taɓa shi, sai ya ce duk jikinsa ya yi sanyi, komai ya tsaya ya daina aiki, amma zuciyarsa lafiyayya kamar zuciyar saurayi. Sai Shehu radiyallahu anhu ya tambaya ce me likita ya ce? Aka gaya mai, ya ce wallahi likita ya faɗi gaskiya, na zo duniya ba kowa a raina, zan koma alkiyama ba kowa a raina sai Allah. Saboda haka yana da kyau mu kiyaye wannan, mu riƙe wannan, kar mu yadda wani ya shiga cikin zuciyarmu sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan manzo Allah bai taɓa zalunta wani ba, bai taɓa faɗin maganan da ba haka ba, manzo Allah bai taɓa aikata alfasha ba. Ashu yana faɗi: wa ma zalama da hadi wala ma nadigan wa ma ja'a bil fahsha madad dahr zindidi. Manzo Allah bai taɓa cutar wani ɗaya ba, bai taɓa faɗin ƙarya ba. Sannan manzo Allah bai taɓa aikata alfasha ba matuƙar zamani shugabana. Anas ibn Malik, Allah ya ƙara mana yadda, ya ce ranar da aka yi yaƙin Hunayn, mutane sun taru a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna ta roƙonsa, yana ba su shanu, awaki, raƙuma, har sai da ta kai a gaban manzo Allah babu komai, komai ya ƙare, duka annabi ya bayar, ga masu roƙo ba su ƙare ba. Sai manzo Allah ya ce: kada a haɗe tukun min al-baqari wal ganami.
Ma ana bil bakhil wala juban. Manzo Allah ce na ba ku, na ba ku, na ba ku shanu, na ba ku awaki, na ba ku raguma, har komai ya ƙare, yanzu ne kuke nema? Kuna so ku rowatar da ni in zama marowaci? Ni kuma ba marowaci ba ne, ni ba matsoraci ba ne, ni ba makareci ba ne. Shi Ibrahim radiyallahu anhu ce wallahi gaskiya ne ya Rasulullah, ka santa wa lam tabkhal wa ma kunta kaziban wa lasta jabanan min adakal jawaiz. Wallahi ka raba daidai, ba kai ruwa ba, ba ka taɓa yin yasasshen zance ba, kai ba matsoraci ba ne, duk wata kyauta daga baiwarka ce. Manzo Allah baya son mutum makareci, manzo Allah baya son mutum matsoraci, manzo Allah baya son mutum maruwaci, manzo Allah bai son mutum mai almubazzaranci, bai son mai mako, kuma bai son mai ƙoro. Sallallahu alaihi wa alihi sallama yana kwanciya akan tabarma ba shi faɗa, in ya tashi zaka ga duk ta mai shaida a bayan shi saboda tawabu. Zai kwanta akan tabarma ba shi kuɗa, idan ya farka zaka ga duk ta masa layi a bayansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya rena abinci, in ba daɗi idan ya ci ba zai zubar ba, in ya sa a baki zai haɗe, zai sha ruwa, sai ce alhamdulillah, amma ba zai tofar da shi ba. Sannan idan abinci ya yi daɗi, manzo Allah ba zai zubar ya ci wannan yana abincin masu kuɗi ne ko abincin sarakuna, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ci in dai halal ne. Yasa shi Ibrahim radiyallahu anhu ke cewa walam yatawarra an halalin walau hala walam tubhihi fi ghalib alwaqt yashbahu wa yarkabu ahyanan jawadan marratan himaran wa hinan rajulan yataqallabu كذلك في الملبوس والطيب فائر يجالس أقواما والأصوات ترفع وينظر أحيانا يولف مرة وما هاب ملكا قط فالشأن أرفع وما حقر المسكين يدعو جميعهم ولله مولى الخلق ذا الخلق يجمع وأكرمه المولى أجل كرامة وخصصه من للخلائق ينفع. يوم manzon mai girma ne ƙwarai, ko mahaukaci ne ya gan shi sai ya gane shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ba wanda zai gan shi ce bai gane shi, kuma shi ko a mafarki ka gan shi shi ka gani shi kan baya kama da shi. Kuma duk talaucin mutum, duk munin mutum, duk jahilcin mutum, in ya ga manzo Allah sai ya wadata.
Alhamdulillah.
Idan mutum mummuna ne ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga yayi kyau, sai ya sa ba canza ba. Manzo Allah dogo ne, ba can can ba, mai matsakaicin tsawo. Manzo Allah ba dogo ba ne can can, ba kuma gajere ba ne dab dab. Manzo Allah ba ja ba ne ɗau, ba fari ba ne kau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mai jiki ba ne balle ka ga tumbi, ba ramanne ba ne balle ka ga kashi a wuyan shi. Komai ya ji, komai ya yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kansa babba, amma kansa ya mu wuyansa daidai, wuyansa ya wa kirjinsa daidai, kirjinsa ya wa cikinsa daidai, cikinsa ya wa cinyoyinsa daidai, cinyoyinsa su makafafunsa daidai wa daidai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba yadda za ka ga annabi ga wani abu a jikinsa wanda bai yi ba. Dukkan mutum in ka kura mai ido za ka ga wani abu a jikinsa wanda bai yi ba. Wataƙila ko ka ga idonsa ɗaya ya fi ɗaya girma, ko ka ga hancinsa ya faɗi, ko ka ga bakinsa ya yi ƙato, ko ka ga ya yi gajere, ko ka ga ya yi dogo da yawa, ko kuma ka gan shi kyakkyawa amma mugun mutum. Amma ban da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gashinsa baki ƙwarai ya sako bakin kunnen shi, a wata riwaya yana taɓa mai kafaɗa. Gashinsa baki ne sosai, goshinsa mai faɗi, saboda haske in ka hango manzo Allah daga nesa za ka ɗauka rana ta goshinsa take kullowa. Girarsa ta ji gashi. A wata riwaya ta ɗan tankware, a wata riwaya ta kusa haɗewa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hancinsa dogo, ramin hancin ba faɗi, kuma babu gashi a ciki, kuma bai ja irin na turawa ba, cikin ramin hancinsa haske ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yankan ramin idansa yana da tsawo, ƙwayar babba, farin fari tar, baƙin baƙi wuri.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad.
Akwai waɗansu jijiyoyi sirara masu jan jini a gefen gidan shi, suna ƙara gidan shi kwarjini.
Na'am.
Duk rashin kunyan mutum ba zai iya haɗa ido da manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka haɗa ido da shi ya taho ka taho sai ka yi tuntuɓe so 50.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al'arshin Allah ma da ya ga manzo Allah sai da ya sunkuya.
La ilaha.
Ba mutum ba. Al'arshin Allah da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya sunkuya. Wa qad khada'a al-arshul majid li wad'ati fa innaka fawqa al-kainati sama'u wa sallat bika al-arsal wal kullu khadir min al-hadrati al-aliya atahu alahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya sunkuya zai cire takalmi, Allah ya ce masa masoyina me zaka yi? Ya ce ya Ubangiji zan cire takalmi saboda zan wuce al'arshi. Na ji yadda ka gana da Musa a Ɗuri Sina, ka ce masa fakhla'na alayka innaka bil wadi al-muqaddas tuwa. Saboda haka nan wurin ya fi Ɗuri Sina tsarki, shi yasa zan cire takalmi. Sai Allah ya ce haba masoyina, ai al'arshin ma dan kai na yi shi, ka taka shi da takalmi ka wuce. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idanuwansa kyawawa ne, hancinsa haka, kumatunsa bai kumbura ba bai nutsa ba. Leɓen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na sama banda na ƙasa ya fi Annabi Yusuf ko baki ne. Haƙoransa farare kamar kankara, wa ashnabu sakrun in tabassama yanjali ka rabbi gama min aure kalbarki yalmau. Saman haƙorin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wushiriya, idan yayi murmushi zaka ga walƙiya wal ta fito. Idan manzo Allah yana magana, idan yau ya faɗo daga bakinsa zaka ɗauka diamond ne. Yana magana daki daki, dalla dalla. Manzo Allah baya shigar da magana cikin magana. Duk magana da ya komun balidancin balidi sai ya gane. Sallallahu alaihi wasallama in yi magana dole sai ka gane. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yani. Kullu saidi fi jawfil fara. Haka zaka dinga jin maganarsa. Aka ce ya Rasulullah kai mun nasiha, ya ce la taghdab. Shikenan ya gama. Sannan gemun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai kauri ne. Gemunsa mai kauri ne ba siriri ba. Wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dogo ne kamar wuyan ƴan tsana. Gashi ya sako ya rufe wuya. Idan iska ta kada gashin sai kaga wuyan ya fito, kai ka ce shantalin azurfa ne a murmure. Shi ne shi yake cewa wajibu rasulillahi yushbihu dunyatan idza farraqa al-ash'ara yabdu wa yalbahu. Wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai sai wanda ya gani, Allah ya nuna mana.
Amin.
Kafadin manzo Allah manya ne. In ya shiga cikin mutane ko sun kai dubu daga nesa shi zaka fara hangowa.
Sallallahu alaihi
Yawan jama'a baya rufe annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk yawan jama'a in yana ciki kana nesa shi zaka fara gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kirjinsa mai faɗi, bayi da gashi a ƙirji. Yana da gashi daga daidai tsakiyar kirjinsa siriri zuwa bakin cibiya kamar an zana da rula. Yana da gashi akan kafada.
Sallallahu alaihi
Yana da gashi akan tsintsiyar hannu ya kwanta lif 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 gwanin ban sha'awa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙasusuwansa manya. Duk wani noti na jikinsa babba ne.
Sallallahu
Tafin hannunsa mai faɗi. Idan yana kyauta ruwan sama kunya yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama da babba da yaro a wurin manzo Allah daidai su.
Sallallahu
In ya taka kasa ba a ganin sawunsa sai in ya taka dutse. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun da ya zo duniya bai taɓa yin gyangyaɗi ba, bai taɓa yin hamma ba,
Sallallahu alaihi wasallam.
bai taɓa yin mafarkin mata ba, kuda bai taɓa sauka akan fatar shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan an sha bawalinsa an rabu da ciwon ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
An sha jininsa an kuɓuta daga shiga wuta a lahira.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama Allah bai halicci wani mutum irin shi ba. Shi yasa Shehu Ibrahim ke cewa Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahi bihi basharun marra mazalika sabbihi. Muhammadu bawan Allah ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, amma kuma babu wani mutum da ya kama da shi.
Sallallahu
Duk wanda ya ce maka wai yana so ya kama da manzo Allah, shi ya ce ka ce mai wawa, sakarai, shashasha, suku, gago, gidahumi, sululu, bugun shirwa, haka haka, 17, wuce, duk sunansa. Duk wanda ya ce yana so ya kama da manzo Allah, duk kalmar wauta ga yamar shine sabbihi. Allah ya ba mu albarkacin shi.
Amin.
A shehin mu Jib Imam, Allah ya kara masa lafiya.
Amin.
Yan dariƙa mu riƙe dariƙa mu.
Mu riƙe faida. Samari, mu tashi mu nemi ilimi, mu daina rashin kunya, mu daina rena iyaye. Ɗariƙar Tijaniya, wanda yake rena iyayensa ba za ta yi masa amfani. Da shehunnai, wanda yake rena su, ɗariƙar Tijaniya ba za ta yi masa amfani. Ɗariƙar Tijaniya idan ka shiga, duk shehunnan cikin shehunnan kai. Mu'azziman li ahlihi jami'an, la siyama al-khassatukum biya. Mutane suna mai da abin da ke da girma a wurin Allah kaman wasa. Duk mutumin da ya zagi shehin ɗariƙa ƙwaya ɗaya, ya zage su duka. Ya zagi Shehu Ibrahim, ya zagi Shehu Tijani. Wanda ya zagi Shehu Tijani ya zagi manzo Allah. Wanda ya zagi manzo Allah ya zagi Allah. Saboda haka samari, mu shiga cikin hankalin, kada rashin kunya ta sa ka je ka zagi waɗanda Allah ya yarda da su. Mu kiyaye wannan. Sannan mu zauna lafiya. Kowace zawiya zawiya ka ce, kar ka ce ga zawiyan mu, wannan ba zawiyan mu ba ne. Zawiyoyin Tijaniya duka zawiyan ka ne. Shehunan Tijaniya duka shehunan ka ne. Muridan Tijaniya dukkan su ƴan uwanka ne. Ba ruwanka, kar ka ware su. Matsayin su a wurin Allah, Allah shi ya sani. Ba aikin yaro ba ne ce wannan shehun ya fi wannan. A wannan damsil basirati. Mutane ba san dariƙa ba mafi yawa. Matsayi Allah ne ke ba da shi, kuma Allah shi ne ya san wanda ya fi wani. Amma abin da ake so, kai muridi ka riƙe shehin ka fiye da kowa. Amma kar ka ce wai dole sai mutane sun yarda shehin ka ya fi kowa. In ka haka kayi wauta. Ai kowa haka ake so ya ga shehin shi. Ka ɗauki shehin ka babu kamar sa. Sannan mu yi sana'a, mu yi ibada, kuma mu yi karatu. Kar mu zauna da jahilci. Jahilci bala'i ne, jahilci duhu ne, jahilci kaskanci ne, jahilci talauci. Idan mutum ya zauna da jahilci, ba abin da zai riƙa yi sai dai ɗauke-ɗauke, a aje ya ɗauke. Kamar wani yaro da baban shi ya sa shi a makaranta ya karatu, ya ƙi ya karatu, kuma yana so ya ji daɗi. Duk abin da aka aje sai ya ɗauka. Wata rana ya nema abin da zai ɗauka bai samu ba, sai ya je yana duba gidajen mutane. Ya leka gidan wata tsohuwa, ya ga akuya a daure. Ya je ya lallaba sadaf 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 sadaf, sai kwance akuya. Sai ya ɗauko ta a kafada sai kasuwa. Ya zo kasuwa ya sayar da akuya 6,000. Ashe wurin zubar da, wurin kwance akuya ya zubar da kuɗi 20,000. Ya zubar da 20,000, ya sai da akuya 6,000. Shi hankalin shi ya tashi, ya duba yana so ya haɗa 26,000 ba 20,000. Yi tunani, shi ga ashe gidan tsohuwa ya zubar da kuɗi. Ita kuma tsohuwa ta fito bata ga akuya ba, ta sa hannu a kai za ta yi ihu, sai ga 20,000 a gaban. Sai ta ce, Allah mai iko, ciniki ba a je ko'ina ba, ciniki a gida kuma mai kauri. Sai ta kwashe kuɗinta. Sai ga barawo ya dawo, ya leko ya ga tsohuwa tana ƙirga kuɗi. Sai ya sallama, salamu alaikum. Ta ce wa alaikum salamu ɗan samari, lafiya? Ya ce wallahi baba, akuyan ma 6,000 aka saya. Ta ce to ai haka ciniki yake, yau riba gobe asara, duka ya haƙuri shi gobe kuma. To wanda ya ƙi yin karatu abin da zai faru kenan, ko kuma ya ji kunya a wurin da bai kamata ya ji kunya ba. In ba manta ba, hikayar da muka kawo a maulidin babanmu ci Imam hafizahullah wa ra'a. Wani yaro ne baban shi ya ce ya je karatu, ya ƙi karatu, ya je yana neman kuɗi. Yana tafiya shi ga wata farar yarinya, shi ga yana son ta, shi ya ba ta kuɗi ta ji daɗi. Ta ce ya zo gidansu bayan kwana 2, ta ce je ya gaya wa babanta. To sai wani ya kira shi ce kai yarinyar nan ba ta haddace Alƙur'ani, babanta ma hafizin Qur'ani, duka yayyanta mutanen gidansu sun haddace Qur'ani, shi kuma bai sauka ba. Shikenan da ya tashi zuwa sai ya gayyaci abokansa guda biyu, ɗaya sunan shi Ibrahim, ɗaya kuma sunansa Yunus. Shi suka je za su gaida baban yarinya. Yana tsoro kar a mai tambaya, an yi tambaya abokan shi za su kare shi. Da aka je sai baban yarinya ya ce sannun kuma raba da zuwa, kai ya sunanka? Ya ce.
Ibrahim. Sunanka Ibrahim? Eh. Shi baban ya ce karanta mun suratu Ibrahim. Shikenan sai karanta suratu Ibrahim. Sai baban yarinya ya ji daɗi. Kai kuma ya sunanka ɗayan? Sai ce sunana Yunus. Karanta min suratu Yunus. Shi ma ya karanta suratu Yunus. Saurawa saura ango. Baban yarinya ya ce kai ya sunanka? Suna ango Imrana. Kuma suratu Ali Imrana ta fi tsawo. Shi kuma bai sauka ba, shi ya fara zufa. Hulan da ya sa muka yi jiki da zufa. Baban yarinya ya ce kai ya sunanka? Ya ce ni? Aka ce eh kai mana. Ya ce to baba, sunana Imrana, amma an fi kira na kulhuwallahu. Ya rabbi ya rabbi ya rabbi ya samadu wa kun mujisan lana ya wahidul ahad ya barru ya witru ya ainihin muradi ajal ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu agis ubaydan wa farrij karbahu abadan ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu anta al-qiyas li kulli khaifin wajalin ya rabbu ya haqq ya man la lahu diddu farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نصب ولا حسد المصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنصاري أحمد. صل وسلم على خير الورى جدل محمد آله أصحابه سلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله وقدر الجلال العظيم. Wanda suka shirya wannan taro Allah ya saka musu da alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.